Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan anguwar Wuse a Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma zuwa ga iyaye mata har ma da maza, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da darasi yau. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1445, kuma yau insha Allah shine darasi na uku da nake gabatarwa, tare da cewa Gwani Abdullahi Abba ya gabatar da wasu darussa gabanin ni, kuma watakila wannan ya zama shine jajibere tun da azumin ya zo ƙarshe a tafsiri na mata, don darasin da muke da shi yau da gobe ne kadai insha Allah. Zuwa sati mai zuwa zai zama kusan an je can ƙarshen Ramadana, wanda a mafiya yawa ba mu cika yin darasi wa mata ba don a ba da dama na samun nutsuwa da yin ibadu, musamman a waɗannan kwanaki masu albarka daga 27 zuwa ƙarshen wata. Baya ga wannan kuma, kamar yadda muka saba, tafsiri da ake na yamma ai na maza da mata ne. Maza na halatta, mata na halatta. Kuma mai karanta tambayoyi, Injiniya Ibrahim Sila, sau da dama ina kula da cewa yakan fifita ma tambayoyin mata akan maza saboda nasu ya fi rikitarwa. So wanda yake bayyana cewa shi ma tafsirin yamman ana yi na maza da mata ne. Wannan mukan keɓance iyaye mata saboda muhimmancinsa ne. In akwai abin da za mu ba ku na shawari da nasiha sai a yi. A wannan shekara muna tafsiri ne a cikin Suratu Nun ko Suratul Qalam ko Suratu Nun wal Qalam. Baya ga wannan, sura ce da take ta 68 a cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Bara mun yi sura ta 67, wato Suratul Mulk ko Suratu Tabara. Yau da ikon Allah darasi na uku a cikin sura ta 68, sura mai ayoyi 52. In zan tuna daidai, kusan za mu tashi wajen aya ta 15 ne, tun da kwa muna ƙoƙarin mu kammala karatun a kwana 2 in Allah ya yarda. Don haka zan yi ƙoƙari ya zama na takaita bayanan da ba su zama dole ba, amma zan yi ƙoƙari dukkan wani abun da ke da muhimmanci a darasin kusan shi, insha Allahu ta'ala zan yi ƙoƙari in bayyana shi ko da a dunkule ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci.
Sannan ba dole kuma sai na ba wa aran ma dama ya yi ta nemo ayoyi a ƙur'ani ba, sai abin uzuri. Sai dai a wuraren da na ga suke da muhimmanci ɗaya, biyu, uku haka, ina iya jan hankalinsa zuwa ga wannan insha Allah, amma ba sai an yadda aka saba da yawa ba, saboda wannan zai ja lokaci matuƙa da gaske. Allah ya mana jagoranci. A cikin wannan sura ta Nun wal Qalam, a darasi na farko da na biyu mun yi maganganu akan abin da ya shafi mu'ujiza ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin halittar alkalami da ya yi, da kuma bayyana ni'imomi da Allah ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, da irin ƙalubale da fiyayyen halitta ya samu ta inda mutanen banza makiya gaskiya suke kiransa da mahaukaci, makaryaci, mawaƙi. Gaba ta gaba, Allah ta'ala ya bayyana mana falala da ya masa na cewa iya da sadakatun jariya, wato sadaka mai gudana, ongoing charity. Dukkan aikin da muka yi na alkhairi, Allah yana ba shi lada, don shi ya zo ya koya mana waɗannan ayyuka da. Sannan fiye Allah ya bayyana mana kyawawan ɗabi'u na manzon Allah, tsira da abinci su tabbata a gare shi, don mu yi koyi da shi. Sannan kuma Allah ya yi kashedi zuwa ga mutanen banza da ke aibata fiyayyen halitta da kuma waɗanda suka yi gadon irin aikinsa, da cewa su bi a hankali, za su ga abin da zai iya faruwa. Kuma Allah ta'ala ya bayyana cewa ai ya san wanda yake kan gaskiya, ya san batattu, don su suna jingina wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam bata ne. Sannan Allah ta'ala ya mana nasiha da jan hankali kada mu riƙa yin biyayya ko zama muna yaudaruwa da makaryata waɗanda za su waye gari babu abin da suka iya sai aibata addini da fiyayyen halitta da masu addini. Sannan Allah ta'ala ya ce kada ku biye musu, su tunaninsu ku yi rauni a addini ne kawai, su ma su yi rauni kawai, ya zama addinin an masa rikon sakainar kashi, ba sa buƙatar su ga mutum mai riko da addini na gaskiya. Allah ta'ala kuma ya ce kada ku yi biyayya zuwa ga dukkan mutum mai yawan yin rantsuwa, wanda yake yawo da giba da annamimanci, wanda yake hana aikin alkhairi, mai wuce gona da iri, mutum wanda yake mai fasikanci, sannan kuma wanda ya kasance bayan wannan mutum wanda yake karkatacce. Allah ta'ala ya ce ko don mutane mun ba su dukiya ne da 'ya'ya suke mana wannan irin munanan ɗabi'u kamar yadda Walid bin al-Mughira yake aikatawa. Sai Allah ta'ala ya ce, bismillah aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Aya da muka tsaya akai, Allah ta'ala ya ce an kana za mali wa banin, irin Walid bunul Mugira da masu koyi da shi suna karya dokokin Allah dan an ba su dukiya da 'ya'ya ne. Masu irin wannan siffa waɗanda suke mutane na banza, Allah ta'ala ya ce idza tutula alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan aka karanta musu ayoyinmu, in ana wa'azi ko ana tilawan Qur'ani ko ana ƙira'a na Qur'ani ko ana tunatar da su da maganar da Allah ya faɗa, sai su ce asatirul awwalin. Ai wannan ayoyin Qur'ani ɗin layuyyuka ne da aka rubuta, tatsuniyoyi ne na mutanen farko, mutanen da, a'udhu billah. Sai su riƙa siffata Qur'ani da cewa kawai wannan ai labarin da ne, kawai irin labarin jahiliya ne da ake faɗa ma tuntun da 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 na magabatanmu, kawai ai tatsuniyoyi ne. Haka suke siffata Qur'ani da tatsuniya. Wannan siffa ce ta mutanen banza. Har a yanzu in ba za su iya ƙaryata ƙur'anin ba, to sai su ƙaryata masu karantar da ƙur'anin. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idza tutula alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. In an karanta musu ayoyinmu sai su ce waɗannan ai kawai tatsuniyoyi ne na da. Wani lokaci in ma aka ce musu me Allah ya saukar, ai sai su ce kawai tatsuniyoyin mutanen da ne.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Jazakumullahu khaira. Wa idza qila lahum madha anzala rabbukum. Wannan wani sura zai zama? Zai zama Suratul Nahl, aya ta nawa? Ta 24. Wa idza qila lahum madha anzala rabbukum, in aka ce musu me mahaliccinku ya saukar, sai su ce qalu asatirul awwalin. Ai abin da Allah ya saukar kawai tatsuniya ne, kawai a ce wai wani Allah yayi wahayi, kawai ai ta gaya mana tatsuniyoyi. Haka suke siffata Qur'ani da tatsuniya, wal iyadu billah. Shi yasa ba a samun mai imani da ke aibata Qur'ani. Duk mai imani yana mutunta Qur'ani, yana saurarawa maganan Qur'ani, har a wurin da insaniya, zamanmu na 'yan adam da muke tara ba mu kai 10 ba, ya sa mutum ya kasa, to ba zai ce wa Ƙur'ani tatsuniya ba, sai dai roƙi Allah ya bashi ikon aiki da abin da ya gagare shi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Mu yi ƙoƙari mu ga koda inda ba za mu yi aiki da shi ba, mun yi ƙoƙari mun roƙi Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mafhum? Kuma wani lokaci in manzon Allah ya magana sai su ce ai Qur'anin ai asatirul awwalina ne kawai da yake rubutawa.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wannan wani sura zai zama? Zai zama Suratul Furqan, aya ta nawa? Ta 5. Allah ta'ala yake cewa qalu asatirul awwalina katabaha, sai su ce annabi ai asatirul awwalina kawai tatsuniyoyi ne irin laburran mutanen da kawai ya rubuta, wanda kawai ake zuwa ake masa dictating, ake masa imla'i da safiya da yammaci kawai ake yi. Bayan fiyayyen halitta baya ma yin rubutu, amma wa ma'a zalika in ya zo da ƙur'ani sai su ce kawai ai dictating ake yi. Wani lokaci su ce ma shaidanu ke zuwa masa suna dictating, yana rubuta abin da suke gaya masa. Wal iyadu billah. Siffa ce ta mutanen banza. Har a cikin musulmai din muna nan da su dewa wanda ba sa ga girman ƙur'ani, ba sa mutunta shi. Abinda kawai suka ɗauka addini shine abin da san ransu yake so.
Suna zaune ba ibada suke mai kyau ba, ba za ka taɓa zama da su ga wani hali mai kyau ba, ko na amana ko na gaskiya, sai ciwa-ciwa da cin amana. Amma duk da haka suna iya indirectly saba wa Ƙur'ani, kuma suna yi da izza. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan, ya sa mu zama mutanen da ke imani da umarni na mahaliccinsu subhanahu wa ta'ala. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
سنسمه على الخرطوم.
Sanasimuhu alal khurtum. Allah ta'ala ya ce mai irin wannan siffa kamar Walid bin al-Mughira da masu koyi da shi, sanasimuhu, za mu sanya hancinsa da wata alama, za mu yi wani alama akan hancinsa da ake gane shi da ita. Ƙarƙashin wannan aya, Sheikh Sayyid Tantawi rahmatullahi alaihi cikin Alwasit ya ce wannan ita ce aya ta ƙarshe a wannan kissa din, don daga wannan aya an kammala wannan kissa, za a shiga sabuwar kissa ta inna balawnahum. Kula ga wannan, sai ya ce sai aka rufe ayoyin da kaiwa makura wajen muzantawa da cewa za mu sanya hancinsa ya zama da wata alama a kai ta inda ake gane shi mutumin banza ne. Wannan kawai magana da Allah ya ba wai dole mutumin banza sai an sa a hancinsa ba. Abinda ake nufi da wannan kawai, dukkan wani mutumin banza kana iya ga wata alama da kake gane shi da ita. Ko kuma daga an ce Allah ya ce abu mai sauƙi, sai ce ka san addinin nan fa an ce abu ne fa kawai mai sauƙi fa, mutum yayi abin da zai iya ne. Allah baya dora rai abin da ba za ta iya ba, kuma ya san zai iya yi. Ko kuma a ja masa aya, a ja hadisi, ce ka gani ɗin nan da ka gani, ni fa ban yi karatun addini ba, amma na yi yawon duniya. Wato shi da tsabar yawon duniya zai iya bugawa da duk wata aya ko hadisi. In ka yanko aya sai ce ka san 11 years ago muna Paris, sai wani haka ya gyara zama wai yana Paris, shi da tsabar yawon duniya. To wannan cewa za mu sanya alama shine da ainihin harshensu da ɗabi'arsu ana iya gane mutanen da imani bai shiga zukatansu ba. Wanda imani ya shiga zukatansu, ko da ba za su iya bin umarnin Allah ba, za ka ga suna girmama umarnin Allah da kuma ba sa ƙalubalantarsa, suna ma ƙoƙarin inda suka gagara Allah ta'ala ya taimake su. Wasu daga cikin malaman ƙur'ani, Ibnu Ashur rahmatullahi alaihim, suka ce shi Walid bin Mugira da wannan alama har hancin nasa ana iya gane shi da shi a wancan lokaci din, cewa har hancinsa ya canja, kana gani kaga hancin shu'umin mutum. Allah ta'ala ya kare mu daga saba wa umarni na Allah ko kuma yin tawili akan abin da Allah ta'ala ya umurce mu da shi. Allah ta'ala ya mana baiwa da imani, ya kuma taimake mu akan daidai, ya kuma kare mu daga sharrin shaidan. Waɗannan ɗabi'u ga baki ɗayansu da aka faɗa munana, ana so mu nisance su. Kuma kyawawa irin na fiyayyen halitta su ne ake kiransu a yanzu da social skills. Social skills suna da muhimmanci, ɗabi'u ne da fiyayyen halitta ya karantar da mu, amma yanzu a duniya ganin su ake wasu irin skills ne da ke da muhimmanci. Idan kana neman aiki ko kana wurin aiki, suna sa da taimakon Allah ka ci gaba da wuri, ka samu promotion, ka samu karbuwa. Su ne irin ɗabi'u na kaskantar da kai, na son taimakawa mutane cin abin da bai saba doka ba, yawan murmushi, buɗe ƙofa wa wanda ke tafiya a bayanka, yawan godiya an maka alkhairi, thank you, yin magana da kaman please. Na kawo su a cikin littafin da na rubuta mai suna Skills Rather Than Just Degrees. Na takaita su a shafi na 19, page 19. In mun yi going through za mu gansu. So mu a addini waɗannan ɗabi'u ne daman da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu. So idan yaro ya samu tarbiyya, zai tashi da tausayi, girmama na gaba da shi, kyakkyawar mu'amala, kaskantar da kai, yawan yin rashin zuciya unnecessarily, takaita magana da yawan sauraro da makamantansu, duka suna da muhimmanci. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunnaha musbihin.
Daga wannan aya ta 17 za mu shiga sabuwar kissa. Allah ya ce inna balawnahum, mu muka jarrabe su. Su waɗanne mutane? Mutanen alƙarya ta Makka, wanda Allah ta'ala ya jarrabe su da yunwa da tsoro. Yunwa da tsoro Allah ta'ala ya jarrabe mutanen Makka da shi. Shine inna balawnahum, mu muka jarrabi, inna balauna ahla Makka kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarrabi mutanen wata gona a ƙasar Yaman. Yaman ƙasa ce da ke kusa da ƙasar Saudi Arabia, wadda ta zo a hadisai da dama fiyayyen halitta yana yaba mutanen wurin, yana kiransu, ya kalli Yaman ya ce imani daga can yake, ko ya ce su suka fara zuwa da musafaha, hannu da hannu a gaisa haka, su suka fara zuwa da shi, ko ya siffata su da cewa imani citizen ɗin Yaman ne, wato asalinsa imani kansa in an ce sai an faɗi ƙasarsa, to shi ma imani yamani ne, hikima ita ma yamaniya ce. Duk irin waɗannan siffofi sun inganta a cikin hadisai da dama daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Dai ƙasar ba ta zaune lafiya, akwai fitintunu da yaƙe-yaƙe. Muna roƙon Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a Yaman, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a Najeriya, Allah ya amintar da mu, Allah ta'ala ya waɗanda suke cikin ƙuncin rayuwa Allah ya sauwaƙe musu, wanda suke satan mutane a Najeriya Allah ya shirye su, waɗanda suke ta'addanci terrorist Allah ya shirye su, kidnappers Allah ya shirye su, idan ba za su shiryu ba Allah ya mai da bala'i da fitina ya kare a kansu, mu kuma Allah ya kare mu, Allah ta'ala ya kunyatar da su ya kaskantar da su. Don haka mutanen Yaman su ne akwai ma'abota wata gona da Allah ya jarraba. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, lokacin da suka yi rantsuwa cewa la yasrimunnaha musbihin, wallahi za su je su yanke gonarsu da sassafe. Su ta zo da tsawo kamar cikin Alwasit na Imamu Tantawi rahmatullahi alai, haka Imamul Baghawi rahmatullahi alai cikin Ma'alimu Tanzil ya kawo kissar ita ma da ɗan tsawo, haka Sheikh Muhammad Sheikh Abdurrahman bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir Sa'adi cikin littafinsa na Taisirul Karimin Rahman ƙarƙashin ayar shi ma ya ɗan yi bayani akan tarihinsu, wanda dai bai kai na takardu biyu na farko ba. Abin da ya faru, wasu mutane ne a ƙasar Yaman, a cikin wani Yaman, a cikin wani gari da ake kiransa Darawan. Darawan shine sunan garin nasu. Suna da mahaifi, mahaifinsu nan dattijon arziki ne, mutumin kirki ne, mai halin karamci da kyauta da kyautatawa. Yana da gona, gonan nan idan ya noma yana cikin talakawa, mafiya yawan amfanin gonan yana karewa ne a kyauta da sadaka da taimakon marayu da gajiyayyu da talakawa. Sai ya yi noma, in ya ware ɗan abun da zai ci da ɗan abun da zai kula da iyalansa, sauran sai ta taimako da shi. Su kuma 'ya'yan suna jin takaicin abin da babansu yake yi, suna ta neman su hana shi, yaƙi yadda ya ce shi ba zai daina ba, ai aikin alheri ne. Sai ya toge akan aikin alheri. Wannan ke nuna mana kyauta, sadaka, taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, gwargwadon abin da za ki iya ko zan iya ko za su iya, aiki ne da yake kai mutum zuwa ga aljanna cikin sauƙi. Shi yasa a cikin addininmu an karantar da mu taimakon waɗanda ba su da hali gwargwadon dama da Allah ta'ala ya ba mu daga lokaci zuwa lokaci. Mafhum? Tayyib. So me ke faruwa? Baban nasu sai rasu. Garin Barawan ɗin dukkaninsa tsananinsa a ce mil 4 ne zuwa 6 zuwa birnin Sana'a. Sana'a a yanzu shine capital, kamar shine Abujan ƙasar Yaman. To bai wuce 4 to 6 kilometers ba. A tarihi wurin ma yanzu kusan ya haɗe da cikin birni saboda expansion da development da ke faruwa daga lokaci zuwa lokaci. Don wannan kissa ɗin ana maganan ta kai kusan shekara 2000 ne da aukuwa, don ta faru ne bayan Annabi Isa alaihi salam da kaɗan. Har ma wasu suna ga baban nasu da 'ya'yan asalinsu suna daga cikin ahalul kitab. Me ke faruwa a lokacin? Sai baban ya rasu. Yana rasuwa sai suka ce to yanzu kan mun huta, duk wani maraya mai neman taimako zero.
Duk wani talaka da yake zuwa wajen babanmu a taimaka yanzu zero. Duk wani gajiyayye zero. Taimakon mabukata zero. Sai suka ce kawai yanzu komai ma zero ne, ba za su bayar ba. Sai suka ɗaura niyya, suka ce yanzu yadda za mu yi, tun da daman babanmu yadda yake yana fita da hantsi ne gona, sai a je a dame shi a gona, ya yi ta yankan amfanin gona yana ba su. In yana girbi, a je a yi ta matsa masa ya ta bayarwa. 'Ya'yan itatuwa a zo a ce, ranka ya daɗe, muna son mangwaro, ya ɗebo ya ba su. Muna son ayaba, ya bayar. Suka ce tun da ya saba musu da hantsi ne ƙarfe 9 ko 10 ko 11 ko 12 na rana, mu yanzu bari mu je cikin dare, ba wanda ya sani, sai mu riƙa zuwa muna kwashe amfanin gonanmu a dare. In sun je da safe sai su ga babu komai. Sai suka haɗa kan suka yi mitin. To shine Allah ta'ala ya ce inna balawnahum, lalle baya, ko kuma yana so ya taɓa imaninsu, ko kuma ya jarrabe su su gane duniya ba wajen zama ba ne. Babu abu biyu kamar yunwa da insecurity. Babu fitinar jarrabawa irin wannan. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce ya jarrabe su da yunwa da tsoro. Shine asalin jarrabawa. Kuma in muka duba, su ne irin jarrabawan da Allah ya mana a yanzu a Najeriya. In muka duba kuma ko a cikin Bakara cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju', tsoro da yunwa, da su Allah ya fara cewa zai jarrabe mutane a Bakara aya ta 155. Kuma idan muka duba, idan Allah yana so ya taimaki mutane ya sa su more a duniya, abu biyu yake musu. Na farko, ya ƙosar da su, ya zama kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci. Na biyu, ya amintar da su, ya zama babu wani wanda yake tsoro. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mana li'ila fi Quraish ila fihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bait. Sai ya ce me? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Aya ta 4 a cikin suratu Quraish. Allah shine wanda at'amahum, ya ƙosar da su, min ju'in, daga yunwa, wa amanahum, ya amintar da su daga tsoro. Duk inda ake so a taimaki mutane su more duniya, ba kaman biyu: kowa ya fi ƙarfin me zai ci, sannan kuma akwai aminci. Ka ajiye motarka a waje, ba wanda zai ɗauka. Ka shiga gidanka, ƙofa a buɗe, babu wanda zai shiga ya wani abu. Lokacin da nake zaune a Madina, ina karantarwa a jami'a a can, ba abin da mutum bai gani ba na aminci. Ka yadda wallet ɗinka ko ta faɗi, za a biyo ka har gida da kuɗinka a ciki da katinka da komai, a zo ana neman ka a ce ma ga ka kaza. Lokacin da nake zaune a Turai nake PhD, na ga haka. Zan yi tafiya London wani lokaci, wani abu ya bata, har gidanka za a biyo ka can garin da kake a kawo maka, ana neman ka, ko a kira ka a waya, a maka posting, a kawo maka har gida. Akwai aminci, yana da daɗi. Yau in mutum ya je Saudiya sai ya ga tsakanin talaka da mai kuɗi babu wani tazara. Kowa yana da motar da zai shiga, kusan haka ne magidanta. Kowa yana da mazauni, kowa iya da wutar lantarki awa 24, kowa gidansa akwai AC, talaka da mai kuɗi. Kowa abincin sannan shine naman kaza da shinkafa. In an kammala a samu ɗan halib, nono a sha, shi ne kawai harka. Kuma kayansu nan kusan kowa jallabiya ce fara. Babu wani wanda za ka gani ka ce wai ya sha gara da shadda ko ya sha gara ruwan ƙasa ya zo yana muzurai. Amma fa ba da Alaramma nake ba. So shine rayuwa, idan aka wayi gari kowa ya zama ya fi ƙarfin mai zai ci, tafi daɗi a duniya. Babu rayuwa mai daɗi kamar wannan. Ba bala'i mutum ya tashi a gida yana da yara ƙanana, babu abin da za a ci. Irin ƙananan da Bahaushe ke cewa wai 'yan bani babu, su babun ma a ba su suna bukatanta. In ka ce babu, sai a ce bani ɗin. Shi yaro babu kalmar bani a dictionary sa gaba ɗaya, kamus ɗinsa babu wata kalma ta bani a ciki. Akwai bala'i a ciki. In muka duba ko a ƙasar mu Najeriya, shekaru da dama da suka wuce, maybe ko da shekara 30 nan gaba da suka wuce, ko in ce 35 zuwa 40 ko sama da haka, zuwa 50, zuwa 60, zuwa 70, kusan duk waɗannan abubuwan kowa yana cikin aminci ne. Ana kwanan ƙofar gida, ba a damu ba. Matasa za a zo ƙofar gida a shimfiɗi a kwanta a yi bacci, sai da safe a koma gida ko an kira asuba.
Abinci kowa ya fi ƙarfinsa. Duk wanda ya tashi gaban dattawa ya san lokacin da zai shiga gida ya ce, "Na ga wani bako a ƙofar gida ya yi ice yana huta," sai a ce, "Ga abinci ka kai masa." Abincin ba a rowarsa, ba a rowa. Kowa ya san lokacin da ba a rowan abinci. Abincin nan za a yi ne a yi shi kawai mara mara, duk wanda ya zo zai ci. Yau sai ka je gidan dan uwanka uwa da uba ne, sai a ce baka yi telefon kana zuwa ba, a yi girkin da kai ba. In ma aka yi girkin aka baka da mugunta, sai aka yar shinkafar yar kaɗan a wani food flask, sai a baka wani plate ya yi doro haka. Kana samar cokali biyu ya cika, in ka ƙara sai ya zube. Ba haka ake yi ba? Kuma ga tsabar rowa, kuma yanzu Allah ya jarabe mu da cutar ulcer. Waɗancan shekarun waye san ulcer din? A gaban mahaifanki ko kakannin kin taɓa jin ulcer? Ba wanda ya sani. Kuma iyayenmu magabata ga su da halin karamci da kyauta da zumunci. Ba mutumin da zai tashi a yanzu da ya kai shekara 40 ko 50 ko 60 ko 70, namiji ko mace, da zai ce ya fi iyayensa dattaku. Sai dai a fi su karatu, amma ba a fi su halin dattaku ba, halin taimako, tausayi, zumunci, halin yafiya, juriya. Akwai ya babu ba mai jin bakinsu. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka inna balawnahum, mu muka jarrabe mutanen Makka, kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarrabi mutane sahiban gona, ma'abota gona, su ne mutanen garin Zarawan da ke mil 4 zuwa 6 zuwa garin Sana'a a ƙasar Yaman. Allah ya jarrabe su, shine nan kisa za mu fara. Iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin, lokacin da suka yi rantsuwa suka ce, "Wallahi tallahi za mu je mu yanke," shine la yasrimunnaha, za mu je mu yanke ita wannan aljanna, gonar tamu, za mu yanke amfanin gonanmu, musbihina, da asuba, gabanin talaka ya zo ya dame mu ya sa ido, in ji su, akan amfanin gona a bashi, za su je su yanke. Sun yi niyyar rowa. Rowa kuma ba siffa ce ta mutumin kirki ba. Mumini yana iya yin rowa kamar yadda ya tabbata a sunna, amma kuma shari'a ta wajabta masa ya nisanci rowa. Ba a ce mu yi almubazaranci ba, amma ɗan ɗabi'a ta taimako a same mu da ita. Ɗan taimaka wanda bai da shi abin da zai ci, abin da zai sha, kuɗin makaranta, kuɗin magani, a samu mutum da taimako. Duk mutanen ƙwarai a tarihin duniya suna da siffa ta taimako gwargwadon dama da Allah ta'ala ya ba su. Ita dukiya ga baki ɗaya amfaninta a duniya shine ka sa wa mutane farin ciki. Wani ya yi farin ciki, ya yi murmushi don murna, wani ya zubar da hawaye don farin ciki. Ka yi wa mutane hidima, ka yi wa Allah hidima, ka shiga aljanna a lahira, shine amfaninta. Me amfanin dukiyar da ba a yi taimako da ita ba? Ta da amfani. Amfaninta a duniya shine a murza ta don a sa farin ciki a kan zukatan iyalai, 'yan uwa, aminai, talakawa, sannan a yi wa addini hidima da ita, a je lahira a shiga aljanna. Allah ta'ala shi ba mu ikon yin wannan, ya kuma azurta wanda bai da shi da dukiya ta halal, ya ba shi kuma zuciyar taimako ɗin. Na'am.
ولا يستثنون.
Wala yastathnun, suka ce wallahi za mu yi sammako mu je mu yanke gona. Wala yastathnun, ko istithna'i ba su yi ba, wato ba su toge ba. Magabata daga cikin irin Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, Imam al-Qurtubi, Imam Ibn Kathir rahmatullahi alai, Ibn Ashur rahmatullahi alai, Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alai, waɗannan duk sun yi tarayya cewa wala yastathnun, suka ce shine ko insha Allah ba su ce ba. Suka ce wallahi za mu yi sammako da asusuba mu je mu ɗebe amfanin gonanmu. Da suka yi maganan ba su ce insha Allahu ba. Kuma Allah ta'ala ya hana mu yin magana babu insha Allah.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Allah ya hana mu yin magana ba mu ce insha Allah ba. Wannan misali da aran ma ya kawo mana zai zama cikin Suratul Kahf, aya ta 23 da ta 24. Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan. Wannan aya ne gadan ɗin nan, a nan aya ta tsaya. Kada ɗayan ku ya ce ni zan aikata kaza gobe. Aya ta 24 Allah ya ce illa ayyasha Allah, sai dai mutum ya ce in Allah ya yarda. Shi yasa iya daga cikin siffar mutanen ƙwarai, duk abin da muka yi niyyan yi a nan gaba sai mu ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, insha Allah, insha Allah. Mu yawaita yin wannan ko mu koya wa 'ya'yanmu irin wannan. Duk wanda ya tashi gaban dattawa ya san irin wannan. Mutum bai tashi gaban babarsa ko babansa ya yi magana gobe zan kaza, sai ce kai gyara ka ce insha Allah, in Allah ya yarda. To mu koya 'ya'yanmu wannan, su tashi da cewa babu abin da yake yiwa sai abin da Allah ya so. Abin da Allah ya so shi yake faruwa. Don haka suka ce wallahi za mu je mu yanke gonarmu da asusuba. Sai Allah ya ce wala yastafnun, ba su ce insha Allah ba. Imam Sayyid Tantawi rahmatullahi alaihi cikin Alwasit shi kuma sai ya ce wala yastafnun, ba su toge cewa za su ba wa talakawa ko kaɗan ba. Maimakon su ce za mu yanke mu ɗebe mafiya yawa amma za mu ba wa talakawa kaɗan, to ba su sa talakawan ba. Sai dai tafsirin farko na illa ba su ce insha Allah ɗin ba shi ya fi ƙarfi a wannan babi, tare da cewa Sheikh Sayyid Tantawi iya cikin jama'ar da na san na zauna a gabansa a Misira, na saurari tafsirin Ƙur'ani da kuma abin da ya kama da haka lokacin yana raye, yana Sheikhul Azhar a lokacin. Kuma ya karantar a can baya hatta a jami'ar Musulunci da ke Madina, wanda nima Allah ta'ala cikin ni'imarsa da falalarsa ya bani ikon da na je taɓa karantarwa a wurin. Yana cikin mutanen da ido na ya gani nake ganin girmansu a sanin Ƙur'ani matuƙa da gaske. Sheikh Sayyid Tantawi ya san Ƙur'ani sani na haƙiƙa wurin tilawa, sanin alaƙar ayoyi, ƙoƙarin ƙulla alaƙarsu, istinbaɗin hukunce-hukunce. A wani ɓangare ina kwatanta shi da Sheikh Sayyid Muhammadul Amin Ash-Shankiti mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. To wani lokaci ina ganin Sheikh Sayyid Tantawi bil haƙiƙa kaman wani carbon copy nasa ne a duniya ta Qur'ani. Dukkaninsu sun koma ga Allah, muna roƙon daidai ɗinsu Allah ya karɓa, inda suka yi kuskure Allah ya yafe musu, mu ma daidai ɗinmu Allah ya karɓa, inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Na'am, don haka wala yastathnun, ba su ce ko insha Allahu ba, sun ɗaura niyyar rowa, ba su kuma ce in Allah ya yadda ba ma a cikin magana su. Na'am.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Fatafa alaiha ta'ifun, sai mai ɗawafi yayi ɗawafi akan gonar. Daga ina yake? Min rabbika, daga wurin mahaliccinka. Wa hum na'imuna, a dare suna bacci. Gabannin ma asubar ta yi su je gona ɗin, sun kwanta bacci, sai Allah ya turo wani mai zagawa. Fatafa alaiha ta'ifun, Ibnu Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce ta'ifun ɗin nan da aka kira shine azaba ta dare, shine ta'ifun ɗin. Sai Allah ya turo wata azaba ta dare. Sun kwanta, misali a ce sun kwanta yau Asabar da dare, za su tashi da safe Lahadi su je gonar. A baccin da suke na dare gabannin asuba su je su ɗebe amfanin gonan da niyyar rowa, a cikin daren sai Allah ya turo wata azaba a daren. Wa hum na'imuna, alhali suna bacci. Wannan ke bayyana mana ita rowa haramun ne, ba a santa, musamman rowa da ya shafi hana mutane haƙƙin Allah. Haƙƙi na Allah, akwai haƙƙin Allah. Ai a cikin amfanin gona ma akwai zakka, akwai haƙƙi na talakawa na a taimaka. Shi yasa Allah ya wajabta zakka a dukiya, ya wajabta zakka a amfanin gona, kuma na amfanin gona ɗin ma ya ce a ba da haƙƙin lokacin da ake yanke shi. Su kuma suka yi niyan yankewa, ko da ku haƙƙin zakka ba sa tunani, ko kuma haƙƙi na taimakawa talakawa, saboda a cikin dukiya akwai wani haƙƙi bayan ita kanta zakka ɗin na taimakawa daga lokaci zuwa lokaci. Shi yasa sahabbai sukan tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mai za su ciyar.
يسألونك ماذا وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka me za su ciyar. Sahabbai da kan suke tambayan fiyen halitta, ba akan zakka ba. Da Allah gaya mana me ya dace mu yi da dukiya na aikin alheri. Wannan aya na cikin Suratul Baqara ba, aya ta 215. Allah ta'ala ya ce qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na dukiya, ai min malin ne, falil walidaini wal aqrabina, ku taimaka wa iyayenku, yan uwanku, wal yatama marayu, wal masakin da kuma talakawa, wa ibn sabil da matafiya, irin tafiyar da da ake a jeji, ba keke, ba mashin, ba mota, irin da da ake tashi da dama. 'Yan Najeriya akwai wanda sun tafi aikin hajji da kafa shekara kamar 100, 120, 200 da abin da ya kama da haka, da yawa da kafa suka je. Ko mu a cikin magabatanmu akwai wanda mun samu a tarihi sun tafi da kafa aikin hajji. Za a tashi daga Najeriya a shiga Sudan, a shiga Chadi, Sahara nan a ƙetare a shiga Sudan, a ƙetare ruwa a shiga Saudi Arabia a yi ibada, da kafa suke tafiya. Wasu sai suna da ɗan gata ake ɗan samun ko ɗan jaki ko raƙumi a riƙa ɗan karɓa karɓa. Haka ake, sai a haɗa kai mutum 200, 300, 500, sai a kama hanya. Kusan kowa da mace ɗaya, ɗan yara ɗaya biyu a ɗauka, haka ake tafiya a cikin Sahara da kafa. Ai magabata sun ji jiki. Yanzu kuma ciɗab jirgi zai ɗauke ka daga Abuja a nan, in ka samu direct flight awa 4 da 'yan kai sai ga ka a Jidda an ajiye ka, awa ƙasa da 5 ga ka a garin Madina. Amma da in aka yi tafiyar shekaru ake ba a dawo, wasu ma har yanzu ba su dawo ba. Wasu ma suka je can rashin lafiya ya kama su ko shekaru suna can ba su dawo ba. In kika je Makka, irin Madina, Riyadh, Jidda, sai ki ji an ce wani Alhausawi, wani Fullati, wani Barnawi. Duka yawanci 'yan Najeriya ne da magabatansu suka je bautan Allah a can zaman ya kama su. Akwai su da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Yanzu da dama za ki ga in kika je abubuwa da za ki ga har a cikin sojoji suke ce wani Barnawi, wani Fullati, wani Hausawi. Barnawi Kanuri, Fullati ba Fulata ne, Hausawi ba Haushe. Yawanci haka suke. Ni kaina na san mutane da yawa a Madina, a Makka, a Jidda, a Riyadh da ke da irin waɗannan sunaye din. Duka irin wannan tafiyar ne. To shi a lokacin ana damuwa da taimakawa matafiya in suna kan hanyar tafiya saboda kuncin rayuwa da suke ciki. Na'am, don haka Allah ta'ala ya ce fatafa alaiha ta'ifu min rabbika wa hum na'imun. Na'am.
فأصبحت كالصريم.
Fa asbahat, sai gonar ta wayi gari da asuban da ta yi kasarim. Shek Abdurrahman bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai ya ce as-sarim shine al-lailil muzlim. Gonar sai ta wayi gari kaman dare ne baki kirin, dukkan gonar ta ƙone, su ba sani ba. Su kuma suna nan a gida suna jiran asuba ta yi da gaggawa a je gona a ɗebe amfanin gona kada talakawa su zo su sa ido. Sun ɗaura niyyar mai rowa, kuma ita rowa fa ba ta sa mutum ya yi kuɗi. Babu wani mutum mai kuɗi a duniya wai da ya kuɗi dalilin rowa. Sannan babu wani mutum mai ciyarwa wai dalilin taimako wai ya talauce, babu shi. Aruni bakhilan tsala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kathratil bazl. Ku zo mini da bakhilan, marowaci wanda ya daɗe a duniya saboda rowa. Mutum ɗaya da ya daɗe a duniya wai dan shi marowaci ne, babu shi. Ku zo mun da mai kyauta karimi wanda dalilin kyautarsa aka ce Allah sarki yana yawan taimako da kyauta, wallahi gashi yanzu ya rasu tun ajalinsa bai ba, duk ya kyautar da arzikinsa, ya ma rasu kuma saura shekara 11 ya mutu ya rasu. An taba samu? Babu. Ba mutumin da zai daɗe a duniya da rowa. Ajalin da Allah ya sa nan zai yi, kuma iya abin da Allah ya sa zai ci daga bakinsa zai ci. Ko an taimaka ko ba a taimaka ba, za a mutu a bar duniya. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ta waye gari kaman dare baki kirin gonar, har gari ya wa ita baki kirin ne ga baki ɗayanta. Na'am.
فتنادوا مصبحين.
Fatanadau musbihin, sai suka fito da asusuba gari bai waye ba suna kuzo kuzo, Ku zo, asuba, gari yana dan wayewa, ku zo, asuba ta kusa. Shine fatanadau, ai nada ba'dhum ba'dhan, sashi yana kiran sashi, ku fito ta Allah mu je da gaggawa, in muka bari gari ya waye fa talaka dan za su sa ido, kun san idon talaka yadda yake ba da daɗi. Sai ka ce su ba talakawan ba ne. Babu wanda aka haife shi da naira 1 a duk duniya. Duk wanda ya zo haka ya zo, ba komai a nan Allah ya bashi. Ba wanda aka haifa da arziki. Allah yana iya bayarwa a duniya ya ƙwace. Mafhum? Tayyib. Don haka fatanadaw musbihin, sai suna kira musbihina da wannan asuba din, suna ta kiran juna, da Allah ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo mu tafi gona, kada talaka su sa mana ido. Sun ɗaura niyya ta rowa. Allah ya kare mu daga rowa. Na'am.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Suna cewa anighdu, ku yi sammako. Gada shine fita da irin sassafiya, wayewan gari. Ku yi sammako ala harthikum, akan amfanin gonanku. Ku yi sammako ku je ku yanke. In kuntum sarimina, in dai da gaske ku masu yankewan ne, in masu girbi amfanin gonanku ne, to a buga sammako, karfa mu yi garaje mu dan yi latti, ba mu tafi da wuri ba, har mu je muna yi gari ya waye, talaka su zo sa mana ido. Sun ɗaura niyya. Shi talaka ba abun gudu ba ne, talaka ba abun kyama ba ne. Ita dukiya da talauci duka jarrabawa ne daga wurin Allah. Babu wani mutum wai dan an bashi kuɗi ya zama ɗan aljanna, ko dan an yi shi talaka ya zama ɗan wuta. Duka jarrabawa ne daga wurin Allah. Kuma duk arzikin mutum yau Allah yana iya mai da shi talaka, kuma duk talaucin mutum yau in Allah ya ga dama sai mai da shi miloniya ko biloniya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. A wurin Allah wannan ba aiki ne mai wahala ba. Bahaushe ya ce wai dare ɗaya Allah yakan yi bature. Ai mahaifan baturen ma dare ɗaya ake yin su, kuma ba aiki ne mai wahala ba, kun fa yakun ne duka yin nasu. To menene mai wahala a wurin Allah? Babu abin da yake mai wahala. A dama ake yi irin na zinare da azurfa, ba zai wannan takarda ce da ake printing ɗinta. Kuɗin yanzu menene? Ba takarda ba ce? Kowace ƙasa kawai ta samu takarda ta yayyanka, a samu su je kawai printing and minting, a buga, shi kenan, shi kenan. Kuɗin ba shi ne ba? Menene a cikinsa na yanzu ma? Ba ma irin zinare da azurfa na da ba, menene a ciki? Ba irin shanu da awaki irin na da ba. Don haka suna cewa anighdu, ku yi sammako, ala harthikum, akan amfanin gonanku, in kuntum saribina, in dai ku masu niyyan zuwa ku yayyanke shi ne don kada talakawa su dame ku. Na'am.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Fantalaqu, sai suka tafi, wahum alhali yatakhafatuna, suna yin magana sirri, shine yatakhafatuna, suna ɓoye magana. Da Allah mu yi sauri, mu yi sauri, kada talakawa su tashi da safe. Da Allah mu yi sauri, wani so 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 so, mu daga gaba ba a tashi da gaggawa ba, in muka yi jinkiri talaka ɗaya ya ci zai ga yawa sauran talakawa za su rasa a gona. Shine wa hum yatakhafatuna, wato suna maganan a ɓoye, ko daga murya ba sa yi. Da Allah mu dan ce mu dan yi gaggawa, kada kai kutu kutu za su gane, kada kai ka riƙa gurza ka ba takalmin ka za a gane ka. Wa hum yatakhafatuna, suna ɓoyewa, wato maganan ma wato asali professional marowata ne, wato a rowar masu irin asabiquna al-awwaluna ne a cikinsu. Sun iya dukkan sharri da matakan rowa sun iya, wato maganar ma ba a yi, saboda kun san magana lokacin ana yin ta da irin asusuban nan ta fi fitowa, saboda gari ya yi sanyi, kowa yana bacci. To shine sai a riƙa tashi da tashi a bacci, tashi, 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 mu dan yi sauri, tashi, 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 kana ci ka tashi, tashi, tashi. Shine me ya takhafatuna, suna ɓoye wa junansu, suna magana. Fantalaku, sai suka fita. Ana ma tafiya, wurin daga kafa a daga kafa, dan yi sauri, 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 dan daga kafa, daga kafa, ga kusa da gidan suwa ne, in mun yi kaza za su ci. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suka ce Allah ya dukhulan nahal yawma alaikum miskin, kada wallahi ku bari talaka ya zo ya shigo muku rana ɗaya a gonar kunna. Mu yi sauri, su suke gaya kansu, kada mu kuskura. Shine fatanadaw musbihina anighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun. Daga cikin abin da suke faɗa na sirri din shine cewa me?
Allah ya dukhulan nahal yawma alaikum miskin, iya cikin ya takafatun din. Misali Allah ya bayar cewa mai sauri kada mu bari gari ya waye har muna an yanke amfanin gona, talaka ya so shi, kar mu bar talaka ne ya so shi. To da ka in mun yi da wurin huta, mu yi da gaggawa koyi. Shine Allah ya dukhulan nahal yawma alaikum miskin, kada ku bar wani talaka ma ya zo ya ganku. Gani ma talaka ba a so yayi, kada ma ganin sai sa amfanin gonan ya rame. Allah shi samu wanye lafiya.
وغدوا على حرد قادرين.
Sun yi sammako, sun ɗaura niyya akan rowa inda suna da iko, inda dai su masu iko ne, to dukkan plan and strategy na rowa sun yi shi 100%. Sai dai matsalar sun manta ba su da iko akan gonar, Allah ne mai iko. Shi ne inda suka manta. Wa gadau ala hardin qadirina, da dai su masu iko ne, to strategy da plan ɗinsu 100% sun yi shi, sammako sun yi, komai sun yi, manufar rowa sun yi, sai dai ba su da iko, Allah ne mai iko. Na'am.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Falamma ra'auha, lokacin da suka hango ta baka kirin ta ƙone, saboda aya ta 20 Allah ya ce fa asbahat kasarim, sai ta waye gari kaman dare ne mai tsananin duhu. To falamma ra'auha, da suka hango gonar sun zo dab da ita, inna suka ce labalun, a'a wallahi mun bata hanya, nan ba hanyar gonar ba ne, a nan ba darwan ba ne, wallahi ba wurin ba ne, no, no, ba gonar mu ba ne. Saboda suna hangowa gaba ɗaya gonar ta zama baka irin ta ƙone, sai suka ce a'a, no, no, gaskiya ba ita ba ne, inna lalle mu la dallun wallahi. Sai suka aiki da lamul qasam, wallahi mun bata, nan ba hanyar ba ne, no, no, mun bar hanya, ina ne hanyar ne, mu duba hanya, amma dai wannan ba ita ce gonar ba. Gonar da muka bata jiya da yamma amfanin gona yayi kyau, yana zama ready na a zo a yanke shi, kuma yanzu mu zo mu same ta, a no, no, ba ita ba ne. Na'am.
بل نحن محرومون.
Bal ba haka ba, sai suka ce nahanu lalle mu maharumun, kawai an haramta mana gonan ne. Suka juya, suka juya, to gonan ne mana, ba ga gonar wana ba, to ba ga hanyar kaza ba, ita ce, to a nan ne wajen gonar namu, eh gonar ce kuma gaskiya ne fa wurin ne. Sai suka ce bal nahanu maharumun, mun ɗaura niyyar rowa ne, mu haramta wa talaka, mu ma sai Allah ya haramta mana. Maharumuna ismul maf'ul ne, an haramta amfanin gonan ne gare mu. Wannan yake bayyana ɗaura niyyar rowa yana sa Allah ta'ala ya haramta wa mutum abin da ya bashi ko ya hana ya more shi. Arzikin mutum baya rabuwa da shi, kuma taimaka wani ba zai sa ya ci arzikinka ba. Yau idan kika ɗauki naira 10,000, naira 50,000, 100, naira 200,000, 300, 400, 500, gwargwadon abin da Allah ya baki ko ya baka, ka ba wani, wannan bai zama dalilin wai ka bashi arzikinka ya ragu ta inda za ka rasu ko ki rasu gabanin ajalinki ba, ba haka ba ne. Lokacin da Allah ya sa ɗin nan dole sai ya yi, kuma abin da kika ba wani shine rabanki na lahira, abin da kika ci a duniya kuma rabon duniya ne, amma asalin rabon lahira shine abin da muka ba wasu. Duk abin da muka taimaka shine rabon namu. Shi yasa ƙarƙashin waɗannan irin ayoyi akwai hadisi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yana cikin hadisi, yana cikin sahiha, hadisi na 1709, manzon Allah yake cewa inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi wa la yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi. Abinda ke wurin Allah ba a samu sai an yi wa Allah biyayya. Lokacin da aka turo mala'ika ya hura ran ɗan adam, rai ba za ta rasu ba, mutum ba zai bar duniya ba sai ya cika arzikinsa da ajalinsa. Arzikin nan in yayi kuma ba mai karawa. Idan fa mutum ya gama shan ruwansa sai kiga an ce jinya ta yi tsanani, in an sa ruwan sai ya dawo. Me dalili? Ruwan da Allah ya rubuta ya kare. A ce a zo a duba jijiya, za a sa dire a yi ta neman gurin, wallahi ruwan ba zai shiga ba. Me dalili? Ya riga ya shanye ruwansa a duniya.
A kira babban likita, a kira babban nurse wanda suka iya samun veins, su zo su yi duk ƙoƙari, a ce an rasa vein din. Me dalili? Abin da Allah ya sa na arzikinsa ya kare. A sa ruwan ya dawo, abinci ba zai shiga ba. A ce a ƙara jini, jini ya ƙi shiga. Me dalili? Kawai lokaci ake jira a tafi, dan arzikin ya ƙare. In ku arzikin bai ƙare ba, in duk duniya makiyansa ne ko makiyanta ne, ba yadda suka iya da ita ko da shi, sai arzikinsa ya ƙare. Haka ajali, ba wanda zai rasu ya bar sakan ɗinsa ɗaya a duniya, sai lokacinmu yayi. In yayi kuma babu yadda aka iya, za mu tafi. Ko a cikin sujada mutum yake, sai ka ce ya rasu, ikon Allah, ya kwanta bacci lafiya kalau, da safe aka samu gawarsa a kan gado. In lokaci ya babu dabara. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qala awsatuhum, mafi hankalinsu, mafi hangen nesansu. Ibnu Kathir rahimahullah ya ce mafi alherinsu a cikinsu, saboda duk yadda aka lalace akan samu wani ɗan dama dama, ɗan dama dama, ko a cikin shedanu akan samu dama dama. To a cikinsu sai duk da shi ma an yi niyyar rowan da shi, sai zama ya ɗan fi su ɗan dama dama ɗin. Sai ce alam aqul lakum laula tusabbihun, daman ban ce ku yi tasbihi ba? Ban ce tun asali ni daman na ce muku da muke shawar nan cafa mu sake tunani, kar fa mu haramta mutanen nan, an fi ƙarfi na ne na haƙura. Wasu shekaru can baya da suka wuce wajen 30, an taɓa kama wani ɓarawo ana hira da shi a nan Najeriya, a arewacin ƙasar, da Hausa ake hira da shi. Aka ce in kuka yi fashi kuka tara dukiyawa kuke bawa? Sai ya ce a cikinmu akwai wane, shine mai takawa, wai shine mai tsoron Allah su kai gaji, wai takawa cikin yan fashi. Wayan an yi satan shi ake ba ya ajiye gabanin a zo a irga. In ba shi aka ba ban an ba wani zai sace gabanin mu zo mu irga. So an tara kuɗi, wai shi wannan a cikin yan fashin wai amintacce ne, an ba shi baya sata. Ke ki ji wani amintacce na sharri, amincin sharri kenan. Wai a yan fashin ne, wai shi wato har cikin yan fashi wai sun amince akwai dan dama dama. Saboda me? Saboda shaidancin wani yafi na wani. Wato a cikinsu ma 'yan fashi da makami, aikin haramun, sabon Allah, to wani ya dan fi dama dama a cikinsu. To shine qala awsatuhum a nan, a cikin marowatan sai mai dan dama daman su mafi alkhairin ya ce ban ce ku yi wa Allah tasbihi ba? Ai na fada. Na'am.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Qalu, sai suka ce subhana rabbina inna kunna zalimin. Tsarki ya tabbata ga Allah, lalle mu mun zama azzalumai. Mun yi niyyan zalunci mu hana talaka, mu ma Allah ya hana mu. Laifinmu ya jawo mana. Mun yi niyyar mu hana wani, mu ma Allah ya hana mu. Mun yi niyyar kar mu taimaka, taimakon da Allah ya ba mu ya ɗauke kayansa. Saboda lokaci ina ga sai dai mu dakata a nan, gobe ma tashi a kai insha Allah ta'ala. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun, bayan mun waiwaye aya biyu na baya insha Allah. Allah ya kare mu daga rowa, Allah ya ba mu ikon taimaka inda ya dace mu taimaka. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Zuriyarmu Allah ya mata albarka, wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, ya ji kansu. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم. آمين.